Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda cikin ikonsa ya haɗa mu a wannan ɗaki nasa daga cikin ɗakunansa a bayan ƙasa. Muna roƙonsa ya karɓi ibadar mu, Allah kuma ya mana gafara, Allah ya sa mu cika da imani. A bayan haka, kasancewa Najeriya gaba ɗaya tana gab da canza tsarin shugabanci daga hannun wasu zuwa wasu, huɗubar yau tana magana ne akan shugabanci da izinin Allah. Kowa ya sani cewa dai an yi zaɓuɓɓuka can baya, kuma dama a tsari na ƙasa an sanya wata rana ta musamman wanda yake ran nan ne a wa'adin waɗanda suke kan mulki a tsari na dimokuraɗiyya da ake yi a Najeriya, a wannan rana ne yake ƙarewa, saboda haka wasu sababbi za su kama. To kullum abin da ya shafi shugabanci a musulunci al'amari ne mai girman gaske, al'amari ne wanda Allah maɗaukin sarki bai bar shi kara zube ba, al'amari ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka aiko shi ya zo ya tsara tsarin shugabanci da jagoranci, haƙƙin da ke kan shugaba da ayyuka da ɗawainiyar da ke kansa, haƙƙin da ke kan mabiya wanda dole shugaba ya ba su, da kuma su ma haƙƙin da ke kansu na shugabanninsu, duka waɗannan abubuwa tsararru suke. Kuma tabbatar da cewa mutum a matsayinsa na shugaba ya bayar da wannan haƙoƙi bakin gwargwadon hali shine hanyarsa ta tsira tun a nan duniya kafin lahira. Sa'an nan tozartar da waɗannan haƙoƙi ga shugaba su kuma hanya ce na samun matsala a gare shi tun a duniya kafin lahira. Sannan su kansu mabiya, idan suka tozartar da haƙƙin da Allah ya ɗora musu na biyayya ga shugabanni, da yin nasiha a gare su, da yi musu addu'a, su ma sun tozartar da wanda aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora musu, su ma Allah zai tambaye su. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya yadda wa'adin mulkin Najeriya yake ƙarewa daga hannun wasu zaɓaɓɓun shugabanni daga 29 zuwa ga wannan wata, Allah maɗaukin sarki ya sanya abin da suka yi na alkhairi Allah ya karɓe shi, Allah ya saka masu da alkhairi. Inda suka yi kuskure, Allah maɗaukin sarki ya masu afuwa. Sa'an nan su kuma waɗanda suke tafe, su kuma Allah maɗaukin sarki ya sanya su ɗauki darasi daga abin da ya faru na shugabannin da za su karɓa a hannunsu, su ƙara ginawa akan ayyuka da suka yi na alkhairi, sa'an nan su gyara kurakuran da suka tafka, sa'an nan kuma su tsara hanyar da za a samu ci gaba da kwanciyar hankali a wannan ƙasa da kuma ci gaba. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ɗauki harka ta jagoranci ko kuma shugabanci a matsayin amana, saɓanin mafi yawan yadda mutane suka ɗauki shugabanci, musamman kuma waɗanda yake 'yan siyasa. Galibi daga cikin masu shiga siyasa, hatta musulman a yanzu, kaɗan ne daga cikinsu waɗanda suka ɗauki shugabanci ko nemansa a matsayin wata harka ce ta amana wadda Allah zai tambaya a kanta. Kuma kaɗan ne suka ɗauki cewa wani aiki ne mutum ya ɓaro ma kansa mai tsananin nauyi na musiba, na bala'i, wanda sai ya yi bayani sannan zai samu mafita ga Allah maɗaukin sarki. Kuma kaɗan ne suka ɗauki nauyi, suka fahimci cewa jagorancin nan wahala ce. Galibi abin da suka ɗauka shine cewa kasuwanci ne. Mutum ya zuba jari, ya shiga ya fito, an tsaye da shi ɗan takara a ƙarƙashin jam'iyyarsu. Ya shiga ya fita, an kai an komo, ya zo ya ci zaɓen primary election. Ya shiga ya fita, an zo an yi zaɓe, aka ce shi ya ci. Saboda haka nan wannan shiga da fitan da ya yi Ya wahala ƙwarai da gaske, tun daga kuɗin da ake aljihunsa da na iyalansa da na abokai masu taimaka masa, har ma da bashi, ƙila ma har da bashin banki, duka an haɗa an yamutsa dai an samu an kai gaci. Saboda haka galibi waɗanda suka ci zaɓe, abin da ke ransu na farko shine yaya za su mayar da wannan jari da suka zuba kuma su ci riba. Shi ya sanya ake ta samun matsaloli. Za ka ji cewa ana ta zarge-zarge, gwamna kaza akwai ana tuhumarsa da biliyan kaza, tun daga na naira har maganar dala. Waɗannan cases ga sunan sun fi ƙarfin ma mutum ya ƙirge. Waɗanda yake ƙila an kai kotu ko kuma EFCC suna farautar su, da waɗanda yake cases ɗin suna nan aje suna kwance, da waɗanda ake tadowa ga sunan. Domin in ba haka ba, in dai mutum ya zo ne domin ya yi ma ƙasa hidima, ya samu tsira tun a nan duniya kafin gobe kiyama, to yana da wahala a ce an same shi da irin wannan almundahana. To amma tun da aka samu kuskuren, inda aka samu kuskuren shine tsarin kansa ba a gina shi a bisa tsoron Allah ba, an gina shi ne akan cewa ko dai mutum ya shugabancin ya suna ko kuma ya tara abin duniya. Saboda haka sai ka iske cewa wato nasarar da ake samu kaɗanci. Wannan yana daga cikin gagarumin abin da yake shugabanni masu shigowa ya kamata su yi la'akari da shi. Mutum ya san cewa jagorancin amana ce, dukiyar ƙasa amana ce, gudanar da ƙasan amana ce, dukkan abin da ke hannun mutum a matsayinsa na shugaba amana ce. Shi ya sanya Allah maɗaukin sarki ya ambaci cewa ita wannan amana ya bijirar da ita ga manya-manyan halittu ko kuma mafi girman halittunsa, amma saboda sanin girmanta suka gaza ɗauka, suka ce ba za su iya ba. Amma ɗan gani kashe ni, ɗan adam kenan, ya ce shi a ɗora mashi, shi yana iyawa. Inna aradna al-amanat ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ce mun bijirar da amana, amanan nan ta bin dokokin Ubangiji da kiyaye su, amana ta kalmar la ilaha illallah, amana ta shugabanci da dukkan wani nau'i na amana. Aka ce sama ga amana ki ɗauka, aka ce ma ƙasa ga amana ki ɗauka, aka ce ma duwatsu ga amana ku ɗauka. Suka gaza, fa baina an yahmilna, suka gaza ɗauka ta, wa ashfaqana, suka ji tsoro, suka firgita saboda musibar da ke tattare da ita idan aka tozartar da ita. Amma wa hamala hal insan, shi ɗan adam shine ke da kan ɗauka, ya ce shi yana iyawa, a ɗora mashi. Na tuna akwai wani ɗan siyasa, shi kamfen ɗin da yake yi kawai cewa ake ku bani amana, ku bani amana, ku bani amana, kuma ya san cewa ci zai yi, cewa yake a bashi amana, kuma wallahi tallahi a zuciyarsa ya san cin amana zai yi. Kun ga akwai bala'i. To shi ya sanya yana da kyau tun farko shugaba ya san cewa ba wai ana shugabanci domin a yi suna ba, ko kuma a zuba jari a yi yadda aka ga dama, a fantama yadda aka ga dama. A'a, ana shugabanci ne domin taimaka ma bayan Allah, kuma a sanadiyar haka Allah maɗaukin sarki ya farin ciki da mutum, ya masa gafara, ya ɗaukaka darajar shi, ya bashi ƙololuwar aljanna a cikin a ranar alkiyama. Saboda aljannar shugaba adali wato aljanna ce mai girman gaske, saboda duk wahalar da mutum ya a matsayinsa na musulmi wanda yake ba shugaba ba, to bata kai irin wahalar da shugaba da ƙalubale da matsaloli da fitintunun da yake fuskanta ba. Shi ya sanya da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wasu nau'o'in jama'a wanda saboda matsayin da Allah maɗaukin sarki ya ba su ga baki ɗaya, lokacin da mutane ke cikin wahala, ke cikin ɗimuwa, ke cikin bala'i, su waɗannan shafafu da mai ne, Allah maɗaukin sarki ya tsame su, ya sanya su a ƙarƙashin wata inuwa wanda yake ba wata inuwa sai wannan inuwar a ƙarƙashin al'arshi. Waɗannan nau'in mutane guda bakwai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambace su, farkon wanda ya ambata a list ɗin shine me? Shine shugaba adali, saboda wahalar da yake fuskanta, musamman kuma shugabanci irin na Najeriya wanda yake kawai harka ce ta alfarma, Harka ce ta kama karyawa, ka sani ya dace bai dace ba, dole a bashi saboda yana da mai kusanci ko kuma yana da matsayi ga shugaban nan ko kuma ga wani wanda ke kusa da shugaba. In aka samu shugaban da ya adalci a matsayinsa na shugaba na ɗan Najeriya, to gaskiya aljanna sa ba karama bace ba. Don haka wannan amana da Allah maɗaukin sarki ya bijirar ga waɗannan manya-manyan halittu suka kiya, ɗan adam ya ce shi yana iyawa, ya ce a ɗora mashi, ba don ya kiyaye ba, don ya ci amana, kamar yadda ake gani a nan a zahiri. Don haka nasiha ta farko ga waɗannan shugabanni da ke shigowa, to su kula cewa shugabancin nan ba jari ba ne ba, ba neman suna ba ne ba, aiki ne da Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu jajir, su ɗauki amanan nan kuma su sauke ta cikin izinin Allah. Sa'an nan mu kuma a matsayinmu na mabiya, wajibin ne mu taimaka masu da nasihohi da addu'a. Dole ne a matsayinka na musulmi kai ma shugabanka addu'a. In ka je ka zage shi, ka tsine mashi, kai mashi mummunan addu'a, duk abin da ya ɓaro, wallahi kai ne zaka wahala. Bai san farashin kayan abinci ba, bai san maganar transportation ba, bai san maganar asibiti ba, bai san maganar kuɗin makarantar yara su ba, bai san komai dama ƙasar ke masa ko kuma jihar ke masa. Amma kullum kai kana nan kana lissafin cewa mudun shinkafa ya tashi, madara ta ƙaru, wane ne, tun ma kana iya sha madarar haka koma yanzu Lipton kake sha. Shi ba abin da ya dame shi da wannan. To kuma kai ka ja, saboda kai ka ta tsine mashi, zuciyar shi ta ƙara taurarewa, tausayi ya fita a cikin zuciyarsa. Saboda haka nan komin kukan da aka yi baya ji. Yau ka tsine masa, gobe kai masa fatan mummunan aiki kullum. To wannan babban hatsari ne. Daga lokacin da aka ce an yi wannan zaɓe, wane shi ya ci, wane shi ya ci, to magana adawa kam ta ƙare, adawar siyasa, in dai mutum na son kanshi da zama lafiya. Su kansu Turawan da suka kawo mana wannan musiban ta democracy ɗin nan, za ka ga cewa an yi zafin, an yi zafin tsakanin 'yan takara, amma ana yin zaɓe, waɗanda suka ci, waɗanda suka rasa sun zo suna goya ma bayan waɗanda suka ci. Amma a ƙasashenmu sai ka ga cewa wannan adawa za ta ci gaba, kuma za a ta yin maƙarƙashiya gwargwadon iyakar abin da ake iyawa, ko dai na kifarwa ko kuma na daƙilar da nasarar wannan gwamnati. To kaga wannan kuma dole talakawan su za su zo su wahala. Don haka maganan adawar siyasa, daga lokacin da aka ce wane ya ci, kowace jam'iyya yake, shi aka ɗora a matsayin shugaba, aka rantsar da shi, to a bashi da shi da rantsuwarsa. Ai wannan ma kawai ya ishe shi, saboda ai da Allah ya rantse, ko ba haka ba? Duk da yake ana wani abin na wasu wata dabara, in musulmi ne za a rataya mashi Alkur'ani, amma duk abubuwan da za a karanta mashi ya ce za ya ce akan me constitution na gwamnatin abin nan abin a ƙasar Najeriya. To wannan ba zai fidda mutum ba. Wannan Qur'anin da aka sanya mutum ba ado ba ne ba, nauyi ne. Shi ya faɗi wannan inna aradna al-amanata ɗin nan, kuma ayan tana nan ciki, kuma babu wanda ya sai share ta. Ko da baka ce a ai baka ce ka rantse da Alkur'ani za ka yi kaza ba, kai ko ba ma rantsuwa komai, a matsayinka na musulmi Allah ya riga ya ɗora maka cewa ka san cewa wannan harka ta amana ce. Saboda haka waɗanda ke kusa da kowane irin nau'i na shugaba wanda ya ci zaɓe, wanda za a rantsar nan da 'yan kwanaki kaɗan, to babban taimakon da za ka yi mai da gudunmuwa shine ka masa nasiha, ka nuna masa cewa aikin da ya rungumo mai kansa ba kankane ba ne. Babban ni'ima ce wadda yake ba wanda ya san iyakanta sai Allah madaukin sarki idan ya adalci. Sannan babban rigima ce da bala'i idan ya zama cewa ya abin nan ya kauce. Sa'an nan daga cikin ayyuka na shugaba, dole ne shugaba ya kiyaye ma al'umma, musamman abubuwan nan da aka yi ta huɗu ba a kansu, da ake cewa daruriyatul kams, abubuwa manya-manya guda biyar, wanda duk gwamnatin da ta gaza kare ma al'umma wannan abubuwa guda biyar, to wannan gwamnati ta faɗi. Dole ne ya zama cewa jagoranci ya kare ma mutane ransu, ɗaya kenan, dukiyansu, addininsu, mutuncinsu, sa'an nan da hankalinsu. Waɗannan abubuwa biyar su ne manya-manyan aikin kowace gwamnati da za a kafa ko a ina a duniya. Idan ya zama cewa addini ya tozarta a ƙarshen jagorancin wane, to wannan gwamnati ta samu matsala. In ya zama cewa rayuka sun tozarta, ana kashe mutane ba kan gado, ba su ci ba, ba su sha ba, an samu matsala ta wannan harka. Idan aka ce dukiyar mutane ta tozarta, za a ƙwace mutum lokacin yadda aka so, za a kama mutum a yi cinikinsa kamar yadda za a yi cinikin kaza ko akuya, a ce ya kawo miliyan kaza, dole kai sannan a sake shi. Ko kuma za a karɓi dukiyar yadda aka so.
Idan to gwamnati ta samu matsala. Idan ya zama cewa mutuncin mutane ya taɓu, gwamnati bata iya kare masu ba, gwamnati ta samu matsala. Idan ya zama ba a kare mutane hankalinsu da tunaninsu ba, aka bar ƙwaya, cinikin ƙwaya yadda kake cinikin yadi a kasuwar Wuse da sayar da tumatari, haka ake cinikin ƙwaya da kayan maye a ƙasa. Saboda haka nan ƙwaƙwalen mutane ya jirkice, hankalinsu ya zama baibai, yadda suke kallon abu daban. To in dai aka samu haka, to hukuma ta samu matsala. To duk wanda ya samu wani matsayi wanda yake zai iya cewa a yi a bari, to tabbas sai ya kare waɗannan abubuwan, addinin mutane da sauransu. Allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. To waɗannan abubuwan da gaskiya suna nan da yawa, abin da ya shafi haƙƙi da nauyin da ke kan shugaba da kuma nauyin da ke kan al'umma na su taimaka masa da addu'o'i da nasihohi da kuma duk abin da suke iya domin ya kai gaci, ba tare da nuna bambancin siyasa ba. Ya riga ya ƙare. Yanzu wane ko ɗan siyasa ne ko ɗan wace jam'iyya ne dai, to shine dai za a ce misali executive, His Excellency Executive Governor of so so jiha kaza, ko kuma His Excellency C-in-C, Commander in Chief, shugaban ƙasar Najeriya. Ko mutum ya ƙi ko mutum ya so, abin da ya hukunta, ko ɗan jam'iyya kaza ne ko wace jam'iyya ne, wannan abin sai ya shafe shi. Saboda haka nan dai mu ta roƙon Allah maɗaukin sarki ya sanya waɗannan shugabanni da ke shigowa, Allah ya sanya, Allah ya ƙara musu imani, Allah ya sanya musu tausayi da son wannan ƙasa a cikin zukatansu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su ƙarfin zuciya da dagewa da kuma jin tsoron Allah wajen gabatar da tsarin shugabancin su a wannan ƙasa. Kuma waɗanda suke fita, Allah maɗaukin sarki ya karɓi kyawawan ayyukan su, ya musu gafara akan abin da suka yi na kuskure. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon yin biyayya kuma kamar yadda ƙa'ida shari'a ta tsara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kana.